Wannan daga cikin abubuwan da alhamdulillahi mun ji daɗi da muka ji cewa an samu ainihin nasara. Daga cikin abubuwan da za mu ga wannan satin ana ta tattaunawa, a wasu lokuta nakan ware lokacin tsokaci akan wannan. Za mu ga ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, an gayyace shi wa'azi a wani taron ɗaura aure da aka yi. Yadda ka san ƙasa za ta tashi. Ko? To abin da za ka lura da shi a cikin wannan abu, abubuwa ne kamar haka. Idan malamin addinin Musulunci yana da masaniya wuri an ƙirƙire ne don saɓon Allah, in ya je gurin ya yi kuskure. Wannan ba a kare kowa akan kuskure. Wajen wa'azi daban, wajen baɗala daban. Amma mafi yawa malaman da suke zuwa irin waɗannan wuraren ba a faɗa masu abin da ma me za a yi. Kawai ana gayyatar ka ne wa'azi, sai ka zo ka ga wani abu saɓanin abin da ya kawo ka. Muna gane wannan? Sannan a Musulunci ana zuwa wa'azi gidan giya. In a Musulunci ake magana, ana zuwa gidan giya wa'azi, ana zuwa coci a wa'azi, ana zuwa wajen bautar Yahudu, ana zuwa ko wajen bautar gunki, ana zuwa wajen bautar ruwa da na bautar wuta a wa'azi. Bi ma'ana, babu wata ƙazanta da za a yi wa malami iyaka wai kada ya je wa'azi. Don haka zuwan shi wa'azi bai zama kuskure ba. Inda kuskuren malami ka iya tasowa shine in ya san abin da ake yi gashi ƙiri-ƙiri, abin da za a yi kaɗe-kaɗe za a yi misali, sai ce a'a, sai dai idan za a bar wannan to zan iya zuwa. Ana ganewa? In ko ba za a bari ba, ba zan zo ba. Amma in bai sani ba aka ce mai zo kai wa'azi, malami yana da dama ya je wa'azi. Sannan wasu daga cikin mutane da suke wa shi Sheikh Kabiru Gombe inkari, ba suna masa inkari ba dan kallon kuskure yayi, a'a, bambanci ne na ƙungiya. Ana ganewa? Domin ɗan Izala ne. Ka je ka duba ka ga masu maganganun daga 'yan Shi'a sai 'yan ɗariƙu, su suka fi yawa. To idan za a gyara wa mutum kuskure, ba a kallon ƙungiyarsa, za a yi ne domin Allah. Amma mafiya yawan masu maganan nan ba domin Allah suke yi ba. Sannan kuma in ana da lambar wayan mutum, a kira shi a ce wani mun kai kuskure kaza. Ana ta ce ku ce wai an ce wai an sa hijabin Musulunci. A hakikatan ba hijabin Musulunci ba ne wannan kayan da in dai wannan yarinya ce amarya wata abin nan haka mai yan fafarun kaya ko in dai wannan hoton da na gani wata mai fararen kaya, in dai ita ce matar, bata sa kayan Musulunci ba. Wannan kaya ne sun fi kusa da na Kirista. Hakikatan haka yake, kaya ya fi kusa da na Kirista. Sannan kuma kayan Musulunci shi daban yake. In ana maganar Musulunci, to ka karanta littafin da ake ce Tafsiru Ayatul Ahkam na Imam Sabuni. Ko hijabi mace ta sa, sai ya cika sharuɗa bakwai, wanda wannan na jikin wannan yarinya bai cika sharaɗi ko ɗaya ba, ko ɗaya bai ma da ba ma yi kama da na Musuluncin ba. Eh, to bai dai zama na Musuluncin ba. Abinda kawai muke so mutane su gane shine zama shugaban Izala ko shugaban wata ƙungiya bai sa ka samu isma, baka kuskure. Malamai suna kuskure mana, nike hana malamai su yi kuskure? Kuma in malamai sun yi kuskure, ana iya cewa sun yi kuskure, kuma haka bai nuna cin mutuncin su ake ba. A su ba kuskure suke ƙoƙarin nuna wasu su gyara ba? Ya kai ba za a gyara naka ba? Kuskure kawai kuskure ne. Amma abin da muke cewa, kada a riƙa yin magana da ƙungiyanci da ƙiyayya, zafin ƙungiyanci, cewa wane yayi da yawan inkari. Idan ɗan ƙungiyata ne to ɗan ƙungiyata, in ba ɗan ƙungiya, wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga mutane, al'umma, in za a yi magana a tsaya a yi magana nan domin Allah. Idan an yi kuskure, a gyara kuskuren nan domin Allah, ba tare da cin mutunci ko cin fiska ba, don mutum ba ƙungiyar ku ɗaya ba. Muna gane wannan ko? Irin waɗannan kurakurai yana da kyau a gyara su. Sannan kuma ko da mutum kana da saɓanin fahimta da shi, to idan aka zo sai kai masa adalci. An gane wannan ko? Iya abin da kake iyawa. Za mu ga cewa akwai wani, tun da yake ban taɓa yin magana akan yaron ba, wani yaro ƙarami haka matashi yana yin wa'azi, wanda aka ce ko an hana shi wa'azi ne? To, wannan yaro yana yin wa'azi, kuma ina da yawa ina jin wa'azin. Babban matsalarsa shine a wa'azinsa babu usulubi. A wa'azin da yake babu me? Babu usulubi, babu salo mai kyau, babu salo na kira, Bai yiwuwa kana wa'azi ka zo ka ce in an bi malami kaza wuta za a, in an bi malami kaza wuta za a, ba za a fahimce ka ba. Duk da maganarsa tana nuna ba a bin wani sai Allah da manzansa, ina ga kila haka yake nufi. Amma cewa mutane za su wuta, kai ta kai mutane wuta kana dawowa ka ɗebi wasu, ba a haka, ba abin dariya ba ne. Bai yiwuwa ka zo kai ta ɗiban mutane mota mota kana kai su wuta. To wa'azin wannan yaron babu daɗi. Wa'azin yaron nan matashi ba hikima ciki, babu usulubi. Ana ganewa? Babu usulubi, ba hikima ciki. Duk malamai wai ka duba a Pantami ɗan bid'a ne, haka yake yi ko? Malami kaza ma ɗan bid'a ne, malami kaza ɗan kaza ne. Yani ba a haka nan ba. To mun ji shi shine malami ne. Abin da wato abin da ya faɗa bai kai zama a yi mashi martani ba. Ku lura da ni me nake so in kawo. Farko ina son ku fahimci abin da yake faɗa kusan kaso 90 bisa kuskure yake. Ko dai kuskuren abin da ya faɗa kuskure ne, ana ganewa, ko kuma a'a, salon da ya bi ya faɗa kuskure ne, babu daidai cikin maganganunsa. To ni lokacin da nake kallonsa sai na ga bai kai ma wani wanda za a abu nan ɗin shi ba. Na ta ƙoƙarin neman ko yana lamba waya in zai ji nasiha a mai. Na fi fifita in wa mutum nasiha in dai zai saurara akan sai ka mashi ainihin magana. To amma yadda nake ganin misali wanda ya duba Pantami ya ce ba malami ba ne, ni kuma ban kai Pantami ba, kaga sai nake ganin kila sai na daina ma neman number. Ana ganewa? So maganganunsa babu ladabi, babu ladabi. Ba malamin da misali ka duba Sheikh Dahiru Bauchi, ko da baka kungiyarsa, ka ce kafiri ne, ba ka yake faɗi ba? Don Allah akwai hankali? Yanzu duk mabiyansa akwai daidai? Babu. Ya zama takfirul muayyan. Ka ayyana mutum ka ce kafiri ne, da aƙida ce ka ce aƙida haƙiƙa ko ya fi sauƙi akan ka duba mutum shi shaksihi ka ce kafiri ne. Ka duba shekarunsa, ka duba yanayinsa, ka duba mabiyansa, amma ka dube shi ka ce kafiri ne. So maganganun da wannan matashi yake yi, wane ne, Ibnu Muhammad ko? Eh, to wannan Ibnu Muhammad akwai kurakurai da rashin daidai. Don haka dakatar da shi da aka yi daga wa'azi abu ne mai kyau. A dakatar da shi sai an zauna da shi, an nuna masa daidai kuma ya yarda zai bi. Ana ganewa ko? Bai yiwa kai ta kafurta mutane. Ina ganin ba wanda ya rage bai kafurta ba. Eh, so ba a haka. Wa'azinsa to wa'azinsa ya saba. Amma akwai abu ɗaya da nake so a yi masa adalci a fahimta ta. Kun lura cewa ɗan Boko Haram ne, wannan kuma ba adalci ba ne. Ana ganewa? A'a, jingina shi da in ba shi ya ce wa kansa shi ɗan Boko Haram ba ne, ɗaukar shi a tirsasa masa Boko Haram dole, wannan kuma ya zama zalunci. Kuma wala ya jari mannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ka kuskura ka yarfa wa mutum abin da bai ba. Yanzu ya ce ma wasu kafirai, mun ce bai kyauta ba, kuma abin da ya ba daidai ba ne. To shi ma a ce masa dan Boko Haram babu adalci, sai idan shi ne ya ce shi dan Boko Haram. In ya ce shi ba dan Boko Haram ba ne, to a bar shi abin da ya kira kansa. Jama'a muna ganewa? A bar shi abin da ya kira kansa. Yan Boko Haram wata ƙungiya ce, muna sa ran ma bai da wata alaka da su ko ta nesa ko ta kusa. Amma ka tobararsa kuma yana yawan magana wai akan demokaradiyya, saboda ana demokaradiyya. Demokaradiyyar nan ni ina ga na karanta, na yi lakcoci akan ta, ban san iyaka ba. Na yi maganganu akan ta. Ba mai shakka akan demokaradiyya kafirci ce, tsari ne kufuriya shirkiya, wannan babu shakka akai. Amma ana iya yin ta domin lalura. Ba ni ko kai ne za mu ba da amsa ba, malamai ne za su ba da amsa. Shin menene matsayin musulmi in ya samu kansa ƙarƙashin gwamnati da take hukunci da ba Ƙur'ani ba? Ana ganewa? Misali kamar Annabi Yusuf da ya samu kansa a gwamnatin da ba ta Alƙur'ani ba, ta littafinsa ba, kuma ya shiga cikin ta yayi aiki har ya samu matsayi ya ba da gudunmuwa. Misali kamar yanzu irin shigan su Sheikh Pantami, irin su Sheikh Jabir Mai Hula da sauransu. Nakan yawan faɗi wannan, demokaradiyya ba tsari ba ne na musulunci, amma idan kun samu dama za ku rage wa kanku mai cutar da ake muku.
Amma bai yiwuwa ka zo kai ta faɗin maganganu marasa kan gado, kai ta zagin mutane, kai ta kafirta mutane, kai ta cin mutuncin mutane. Dole a ce maka ɗan Boko Haram, ko da ko ba ɗan Boko Haram ɗin ba ne. Da haka ni na tausaya masa, yaro ne ƙarami da ya kamata a ce yana makaranta gaban malamai, dan a gani na kamar bai da shekaru, kamata a ce yana gaban malamai. Da yawa ko karatu yake yi, kana tsinkaya bai karatu ba. An lura? Duka dai inna kullum fiha, ba karatun nan muka yi ba, amma dai akwai wanda da kaji wannan nahmuduhu da sauransu, ka san wannan bai karatu ba. An lura?
Ya tara ɗalibai fa yanzu.
A to ai duk wanda zai zo
Na je na mai aiki kusan sau biyu an tura ni.
To duk wanda zai zo ya ta maganganu yadda ya ga dama, sai ya tara mutane, musamman inda ake zagin al'umma. Wato ni abin da ban jin daɗi a da'awarsa, ba usulubi. Wallahi da a wannan kiran nan da ake ko ba ho muna yin wannan wa'azin ba ne don mun iya. A'a, mu ma ana kiran mu a mana gyara. Ba mu iya ba, koyo muke. To amma da kaga wani sai ka ce kai wannan gaskiya garadi garadi da waccan ya fi da ka tobara da ba an gane babu usulubi. Kuma usulubi, duk wanda ya ce ma wa'azi usulubi ba dole ba ne, ina usulubi dole ne. Ya za a yi Allah ya aiki Annabi Musa wajen Fir'auna, wanda shi Fir'auna Allah ma ya kira kansa, amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, saboda usulubi. So usulubi gaskiya ne, muna ganewa. Bai yiwa a ce ba usulubi, ai ta zagin mutane, ai ta cin mutuncin mutane. A'a, idan an taɓa gwamnati akan kurakuranta, a taɓa jama'a su ma akan nasu kurakurai, 'yan kasuwa, kowa a taɓa shi in karatu ya zo kansa. Wannan shine adalci. Amma dai ni ban goyi bayan a ce masa ɗan Boko Haram ba in ba shi ya kira kansa ba. Wannan ni ita ce fahimta ta game da yadda na fahimci. Ban fahimci cewa ɗan Boko Haram ba ne. Yawwa, ban fahimci haka tunda ba kiraye a makami ba. Kamar na ji yana cewa shi ma ɗan bokon ne. Ana ganewa? Kamar ba kiraye a ɗau makami ba ko cewa a yaƙi gwamnati, ko ya faɗi haka? To in ya faɗi haka ne, to kaga ya ɗauko irin tsarin khawarij. Eh, na a'a, shi ai in ya buɗe baki sai ka ji gaban ka yana faɗuwa, saboda da yayi magana uku to biyu barna ce. Ko ba haka yaron yake ba? Yaro ne matashi, amma yana kan kurakurai, wa'azinsa bai yi ba. Ba haka ake kiran mutane ba. Eh, ya kamata wanda suke kusa da shi da su nuna masa abin da yake addini, su nuna masa abin da yake daidai. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya bashi ikon gyara wannan kurakurai da yake yi. Wannan dakatarwar wa'azi da aka yi masa, Allah ya sa ta zama izina gare shi ya gyara kurakuransa. Duniyar musulunci na buƙatar duk wani wanda zai taimaka da'awa ta ci gaba, amma shi tashi ba ta taimakawa, kuma ba ta shiryawa, ba kuma wanda zai ma kaca-kaca haka. Yanzu misali ka kira ka ce Ɗahiru Bauchi kafiri ne, sai ya bar ɗariƙa don ka ce mai kafiri, ka ce ma wancan kaza ne, wancan zindiki ne, wancan jahili ne, wancan kuma ma ba malami ba ne, wancan ba a haka. Ya? Eh, alƙali shi kaga wannan alƙali abokinmu ne na da'awa, mutumin kirki ne wannan Malam Salihu alƙali. Eh, Salihu yake ko? Malam Salihu alƙali mutumin kirki ne in kai mu'amala da shi, insan mutawadi, kuma alƙalin ne da gaske, sai dai mutum ne da Allah ya shi da wasa. Ni kaina ina cewa alƙali wasan nan yawa, ba a wasa wurin karatu. Ana ganewa? Ba a wasa. Ina ce alƙali wasan da kake yi a da'awa yayi yawa, ba a yin da'awa kamar comedy. Amma shi alƙalin mutumin kirki ne, kun lura, kuma malami ne na gaske na musulunci mai ƙoƙari. Wannan shine abin da ni na sani game da shi. To bai yiwa ka ce wai bai da ma alaka da musulunci. To da me yake da alaka wannan yaro? Ni na rasa wani irin yaro ne wannan. To ya za ka dubi malamin musulunci, alƙali na musulunci, ka ce bai da alaƙa da musulunci? Wallahi jama'a, ina mamaki wasu abubuwa. Mu yi ƙoƙari mu gyara kurakuranmu. Shi yasa wasu lokuta in abubuwa suka taso, in ba dan ku da muke zaman karatu da ku ba, wasu abin ban so in sa baki. Sai a daɗe ana yi ban sa baki ba, dan sai in ga kamar bai shafi, amma saboda me? Abin yana iya ɗauka hankalin wani ya ga daidai ake yi. Shi yasa nakan ɗan yi tsokaci ga ainihin abin da na fahimta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya gyara mu, ya gyara shi gaba ɗaya.
Ya ba shi ikon gyara kurakuransa. Allah ya ba shi ikon gyara kurakuransa. Su kuma waɗanda suke da matsala da shi, to kada wannan matsala da shi ya sa su kasa masa adalci. Ana ganewa? Inda bai yi daidai ba, bai yi daidai ba. Inda kuma yake da daidai, Allah ta'ala ya ainihin tabbatar da shi akan daidai. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.